Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wannan hili namu na muhawara mai suna Zancen Ƙasa. Kamar yadda kuka sani, a lokaci zuwa lokaci mukan gayyato 'yan ƙasa a wannan dandali domin tattaunawa da su akan sabuwar tafiyar ƙasarmu, kan sabon tafarki, sabuwar manufa da sabon guri. Guri na tabbatar mata da cikakken 'yanci, guri na kyautata halin rayuwar al'ummar 'yan ƙasa baki ɗaya ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. A yau mun gayyato wato Malam Muhammad Sanusi Yakubu, shine wakili na wato magatakarda ne na Majalisar Koli ta 'yan Nijar da ke Kamaru. Haka zalika kuma shina da makamin kula da reshen Afirka na Majalisar Koli ta 'yan Nijar da ke ƙasashen waje kakab baki ɗaya. Sannan muna tare da Hajiya Maryama Fannami Bulama, ita ce mataimakiyar shugaban wato Majalisar Koli ta 'yan Nijar da ke ƙasar Benin. Bayan haka mun gayyato Madam Ajigana Fatuma, ita ce shugabar ƙungiyar nan ta mata masu gugurmayar tabbatar ma Nijar da 'yancin kanta na dindindin. Bayan haka muna tare da Muhammad El Nasir, shi kuma coordinator ne na ƙungiyar wato tabbatar ma Nijar da cikakken 'yanci. Kamar yadda wato kuka ji, tare da su ne idan Allah maɗaukin sarki ya yarda za mu tattaunawa a wannan muhawara ta yau. Malamai, assalamu alaikum. Muhawarar mu ta yau za ta mai da hankali ne akan tattaunawar da shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya yi a wato makon da ya gabata. Tattaunawa akan sha'anin tsaron ƙasar Nijar. Kun sani cewa sha'anin tsaron ƙasa yana ɗaya daga cikin shika-shikan ko kuma manya-manyan dalilan da suka sa jami'an tsaron ƙasar mu Nijar suka yi juyin mulkin ranar 26 ga watan Janairu, watan Yuli na shekara ta 2023. To wannan tattaunawar a cikinta shugaban ƙasa ya yi tonon silili, ya yi fashin baki, ya yi bayani dalla-dalla akan irin makircin da ake kan kulla ma Nijar tare da haɗin kan waɗansu ƙasashe makwabta, inda bisa dukkan alamu wannan tattaunawar ta tado ƙura sosai, hasali ma a ƙasar tarayyar Najeriya da kuma sauran waɗansu ƙasashe. Musoma da kai, Malam Sanusi, a matsayinka na magatakarda na Majalisar Koli ta 'yan Nijar da ke ƙasashen waje, hasali ma kamar koko da kana ma kula da duk waɗanda ke ƙasashen waje a reshen Afirka. Wannan tattaunawar da kuma irin bayanan da shugaban ƙasa ya yi a can ƙasashen waje ɗin, yaya ne aka karɓe su, kuma wani irin bayani sakamako abin ya haifar?
Salamu alaikum yan uwan masu kallonmu da sauraronmu. Ina isar da sahihin godiya ta ga Alhaji Bizo da ka kira mu cikin wannan tattaunawa ɗin. To, daga farko dai sunana Muhammad Sanusi Yakubu, ni ne magatakarda na hukuma ta 'yan Nijar mazauna waje a Kamaru, kuma ni ne chargé de mission na Haut Conseil Zone Afrique. Bisa ga wannan tambayar da kai, mu duka 'yan Nijar da muke zaune a waje, ko da yanzu ga munan cikin gida, ko da mai girma mai daraja shugaban ƙasa ya yi wannan bayani, muna nan a cikin ƙasar Nijar. Amma da ya zamina muna tare da al'umma, muna da labari kowane minti da abin da ke wucewa ƙasashen waje albarkacin waɗanga tashoshi da kowa ne kungiyoyi, ana cikin group ana zamana tare ne, ba wani abin da za a yi wani bai ji ba. Yanzu duniyar ta dawo a tahin hannu guda. Mun saurari wannan maganganun in kuma yau 'yan Nijar abin da muke so su gane, waɗanda suke cikin gida, in baka mance ba, yau da wata, yau shugaban ƙasa ya yi wata 3 bisa kan mulki, mun zauna akan wannan teburi mun yi muhawara da kai. Na ce kuma duk wani abin da yau ya zamina na lalata ne na harkar tsaro, a kula da waje. In baka manta ba, na ce hukumominmu na iyakacin ƙoƙarinsu, saboda na yi bayani cewa akwai yara matasa waɗanda suke waje, sai ana yi ana jawo hankalinsu kan waɗansu su sa su cikin miyagun hanya. Na biyu kuma, duk wanda tashin hankali yake cikin ƙasashe, cikin wata ƙasa, ana unhwani da ƙasa makwabciya a cuta ma ƙasar da ake so a kai gare ta. Wannan duk yaƙe-yaƙen da ake yi, saboda mun ga misali, muna cikin Kamaru a lokacin da aka yi wani juyin mulki, aka kori Bozize.
To a lokacin nan mun san daga ƙasar da ake da jama'a aka je aka ruɗa matasa, suka fara zuwa da adduna ga hannu, har ta kai ga makamai, aka tadda tarzoma, aka kawo yaƙin da aka yi na basasa a ƙasar Central Africa.
Subhanallah.
Saboda ai akan haka muka ja hankali. Mun san abin da muke yi, kuma mun san abin da ake faɗa. Don saboda yau duk da kake faɗa da maƙiyi, maƙiyin ne ya zo gidan makwabcinka yana leƙenka, to me kake tsammani? To saboda haka mu kiran da muke yi ga shugabanni, mun san tsaro abu ne na sirri, mun san shugabanni suna ƙoƙarin su yadda ya kamata, amma sai an haɗa kai da ƙungiyoyinmu na Haut Conseil des Nigériens à l'extérieur, tunda Haut Conseil des Nigériens à l'extérieur ba ƙungiya ba ce, association, wato majalisa ce. Rana ɗaya aka kafa su da wagga ƙungiya taku ta 'yan jarida, acte ne 33 na Conférence Muna to, amma ba a taɓa sa ta cikin wannan matsayin ba.
Nationale.
Shine ai shine matsala. In rana ɗaya acte 33 na Conférence nationale shine créer Haut Conseil. Structure d'État ce, décret ne ya yi ta, ba arrêté ba.
Hukuma ce ta gwamnati.
Yawa, so shine muke so, abinda muke so, muna son da cewa yau matasa da suke ƙasashen waje, dole sai ana yi ana jawo hankalinsu, saboda duk wanda ya ji abin da mai ƙasa ya yi bayani a kai, mun san da mu gaskiya ne. Mun san gaskiya ne, kuma duk mutanen da suke waje dole ne, saboda akwai ƙasashe da 'yan Nijar namu mazauna waje da har yau ko da su yi déclaration ne zuwa ga goyon baya ga wannan mulki ba su yi ba. To menene zai hana nuna ma waɗannan mutanen? In dole ai kullum mai ƙasa sai ya faɗi ya ce maƙiyanmu na ciki da na waje. Ai na wajen ma 'yan uwanmu ne, ai ba waɗansu ba ne, sai da ɗan gari ake cin gari.
Ƙwarai. To madam Hajiya Maryama Fanti, kuna matsayin mataimakiyar wato shugaban majalisar koli ta 'yan Nijar a Benin. Ku wannan tattaunawar da shugaban ƙasa yi da bayanan da ya yi akan cewa ma akwai hannun Benin cikin manaƙisar da ake ma Nijar, ya kuka ji wannan labari kuma ya kuka karɓe shi?
Assalamu alaikum rahmatullahi barkatu. Ina gaida ka da kuma saduwar da mun yi bisa kan wannan fage na Télé Sahel. Ina muku fata alheri. Kuma ina aika godiya ta ta musamman ga shugaban ƙasa Général Abdourahamane Tchiani da wannan bayani da ya fito ya yi fasa kwai. Wannan bayanin da ya yi ya yi matuƙar yi ma 'yan Nijar daɗi. Sannan kuma wannan bayani ya yi mugun tada ma maƙwabtanmu hankali. Su ne waɗannan maƙwabtanmu da suka samu tashin hankali bisa bayanan da shugaban ƙasanmu ya yi, ba kamar Najeriya da kuma Benin. Amma mutanen da suka samu firgita bisa ga bayanan da shugaban ƙasa ya yi 'yan Najeriya. Dan ni na zamna Najeriya, na yi aiki Najeriya, na yi aiki Kano, na yi aiki Kaduna, na yi aiki Lagos, duka airport. Voilà. Donc ƙasar Najeriya ƙasa ta ce. Na san ta kamar yadda na san Niger. Haka kuma yadda na san Benin. To mutanen da suka yi kiran mu suka nuna mugun tashin hankalinsu bisa kan bayanan da shugaban ƙasa ya yi Daga can Najeriya.
daga can Najeriya.
Wannan abun kamar ya tada mutane daga barci ne a Najeriya. Don abun da ke faruwa arewa ba su da labari. Amma shugaban ƙasar Nijar Sai lokacin da ya bayani.
sai lokacin da ya bayani. Na'am na'am.
Mutane suka farga.
Masha Allah.
Kowa kira yake. Yaya an kai, yaya an kai? Muka ce to kun ji labari dai. Yanzu zance yana hannunku.
Ƙwarai.
Wannan magana ta tada musu hankali, kuma ya yi kyau da wannan bayani ya je ya shiga kunnen mutanen arewa da talakawan kuma da ma'aikanta. Mu muna tsakanin toutes ces frontières là, muna shiga muna hita, muna ji muna gani.
Na'am.
Amma akwai waɗansu abubuwa ba mu da hanyar mu sanar, sai dai in mun gani Mu ƙyale.
Kamar ya za a gani a ƙyale kuma in abin yana cutarwa?
A'a, abu yana cutarwa in baka da hanyar haɗe shi inda za a ji. In ka haɗe shi wurin da ba za a je ba, za a kula da magana ba, sai ta zama maka matsala. Amma inda za a ji ta, a yi amfani da wannan magana, in ka faɗe ta sai ta yi tasiri. Amma in ka faɗi magana inda ba za a saurare ta ba, za ta zama maka laifi.
Kamar can ƙasashe makwabtan, in ma an ce musu ga matsalar, gashi kaza kaza, ma'aikantan ba su yarda ko 'yan ƙasa?
Ma'aikatan ba sa raida, amma ba ba sa raida ba ne ba. Sun san da abin. Rashin raidar tasu san kai ne. Kun gane, san kai ne yake sa su rashin raida abin da ke faruwa, amma sun sani. Najeriya sun sani. 'Yan arewa, ba abin da ke cutar ma 'yan arewa sai manyan arewa. Mu mun sani da manyan arewan nan, musamman shugabannin arewa da su da sanatocin arewa, duk suna da hannu, kamar yadda shugaban ƙasa ya haɗi, suna da hannu da duk abin da yake faruwa. Su malamai suna ta ƙoƙari na su ciyo kan abin, amma malamai ba su da ƙarfi kamar su waɗancan sauran mutane.
Na'am.
Madalla.
Kafin mu sake dawowa gare ki, bari mu ji ta bakin Madam Ajigana Fatuma. A nan Nijar, tare da mu da ku ne a wannan jawabi na shugaban ƙasa ya gabata, amma daga baya sai muka ji a ce ya tada kura sosai a ƙasashen ƙetare, kama daga Najeriya, Benin, har ma zuwa Cote d'Ivoire. Duka ƙasashen da shugaban ƙasa ya bayani cewa suna da hannu akan maƙarƙashiyar da ake yi ta harkar ta'addanci. Shugabanninsu har yanzu sun kasa hitowa su ba da hujjoji, amma sai kuma ƙaryata suke. Ku a matsayin ku na waɗanda kuka tashi kuka ce za ku zama garkuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa har Nijar ta samu tabbataccen 'yanci, yaya za ku tunkarar waɗannan bayanai da suke hitowa daga ƙasashen waje?
A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhaji Bizo, godiya muke gare ku ga RTN da ta ba mu dama mu gayi ra'ayinmu akan wannan tafiya, kuma surtout musamman ma akan fitowa da shugaban ƙasa ya yi. Dan in ba dan 'yan ƙasan shi ba, bai ya ma fitowa, bai bukatan sai ya fito. Amsa ga tambayan ku, General Abdurrahman Tchiani baya hutowa dan ya ma wani sharri. Dan mu Nijar mun tabbatar a yanzu mun samu shugaban ƙasan da ya san ciwon 'yan ƙasar shi. Mun samu uban da ke jin ciwon ƙasar shi da ciwon 'yan ƙasar shi. Mai neman ya kare duk abin da zai cuta 'yan ƙasa. In dai kana so ka ga ɓacin ran Abdurrahman Tchiani, ka taɓa ɗan Nijar ko ka taɓa ƙasar Nijar. In ba shi bai shiga hanyar kowa. Maganan da ya yi ta firgitar da su, ta razanar da su, ya kai inda aka ce, na shurari wani bayani a cikin wani labarai, ya ce ma ya ka karan tsana ya ɗora ma Najeriya da Benin. Dan mi za ta tsare mashi? Najeriya da Benin ba ta iya ɓata ma tahiyar Nijar komai, ba ta iya ɓata ma Abdurrahman Tchiani tahiyar shi. Dan me yasa? Shi a ƙasan shi ana son shi. Ya zo ya ce zai taimaka a kawo sauyi a cikin ƙasa. Aka ɗora, aka yi mai goyon baya. Ɗan da ke cikin ciki ɗai ne bai son Abdurrahman Tchiani don bai a aihe shi ba. Amma in an aihe shi, ko dan ihun da yake gani ana yi ana zaune, dan an ce Tchiani, to zai shi ma zai bi, dole ya bi. An bi dan saboda can baya an sha ƙura.
Sosai.
Abdurrahman Tchiani, ƙaunar shi da 'yan ƙasa ta sa ni wani taro da na yi, wani yaro har ya bani mamaki, yaro ƙarami, dan babu ɗan siyasa, in akwai wani ya gaya min, ɗan siyasa da ya samu ɗaukacin duk mutane su so shi kamar yadda aka so Abdurrahman Tchiani. Yaro ya zo wajen banderole wanda muke affiche haka a Place Toumo, ya ɗora bakin shi ya ce, "Général Abdurrahman Tchiani," namiji ne, ɗan samari, ya fito daga école, ya ce a Zabarmanci, "Ina son ka. Abun ya burge ni, zan yi taro ne na 100 jours na CNSP." Cikon shekara kwana 100 na CNSP a abin nan zan mu yi meeting. Na ce lalle yinda ake tunani ya huce can. Masoyi ne, Allah yana son shi ya kawo Abdurrahman Tchiani. Kuma mu mun yarda mutum ne mai tsoron Allah. Kenan ba ma ciya zancen da ya huto, bayanin da ya huto ya yi Ya yi ne kamar irin bayanin na 'yan siyasa. Don ba kamfani ba muke nan muna yi. Hanyar fitar da ƙasa cikin wahala ne ake nema a yi. Ba wai neman ne yake ya cutar da wani ba. Gaskiya yana so mu buɗe idanuwa, kan mu sake, kan mu kwanta. An yi gwagwarmaya ka a ce a yi ɗan sanyi an tsaya. No, ya fito ya gaya ma mutane kada ku yi kwana, ga hoyan da ake ciki. Wai ba dan saboda ya gayi sunan Tinubu ya ɓaci ba ko kuma sunan Patrice Talon, sunan su ya riga ya ɓaci tunda a ƙasashen su ma ba sa amfana ma ƙasashen su komai. Kuma bai da nufin ya musu sharri ko kuma ya yi musu wani abu. Wani abun da wataƙila su in ba su da fahimta ba za su iya ganewa ba. Abdurrahman Tiani bai taɓa musguna ma ɗan Benin ba. Ai akwai Béninois a Nijar. Kamar karan tsana. Bai taɓa musguna ma 'yan Najeriya ba. Arewacin Najeriya namu ne. Suna son mu, suna ƙaunar mu, kullum suna raka mu da addu'a. Bai taɓa cewa ga nan a taɓa su ba. Baya cikin matsalar da ke akwai, shugabanni ne suke da malalata. Su kuma laihinsu ba sa so a gayi. Shi Abdurrahman Tiani, uban su Tinubu da su Patrice Talon, wane ne? Ba Macron ba? To Macron kin ma shi bai damu da Macron, wani Tinubu wani waye zai bata mishi wani abu. Ko a gaba da gaba namu ya zo ya yi tsaye gaban Tinubu ko Patrice Talon, ya san namiji ya yi tsaye a gaban shi. Kenan ba wani shayin da ake kuma ba wani a ɓata suna. Gaskiya ce an fito an gaye ta, kuma suna da niyyar sharri dan saboda su har yanzu ba su yarda ba da suna iya tahiya, ba wai sai an ja su kaman jan rago ba. Tunda an ga su makahi ne, sai an ja su, jarirai ne har yanzu ba su tahi an kama musu. Mu mun ce ƙasar mu tana iya tashi ba sai da Faransa ta ja mu ba. Shi ne matsala, babban matsala. Su kuma tsoro.
Lokacin da muke yadda Faranshi su sannan suke ɗauka.
Dan saboda su mu shugaban ƙasar mu bai taɓa gurfana gaban Macron ba. Kenan bai shayin komi. Su kuma shugaban ƙasa da kanshi ya gai, ka amsa. To kana da bakin magana. Kenan shi dole.
Kwacila da kuturu a Hausa Shi ke mai aski.
Yawwa. Kuma ba zai taɓa yarda a ce ana ji ana gani frontière kin Najeriya. In su akwai malalata da dama, za a samu ko da kaɗan ne masu kirki. In sun ji, watakila za su san da ana da niyya a kawo musu nasarun nan, dan inda duk nasarun nan suka zo, Alhaji Bizu, ba a zaman lahiya. Mu mun gani, ƙasar mu shaida ce.
Kwarai kuwa.
Yanzu da suka koma wajen kotan Benin, Doso, sai a ce ma da dare in dare ɗan ƙauyen da yake kusa, 'yan Doso ce ba su iya shiga cikin ƙauyen nan. Me yasa? Duka dan saboda munafukai sun shiga cikin ƙasar. Shi azzalumi, nasarun wannan zalunci sun saba kuma ba su so su bari. Sai dai Allah ya mana magani.
Amin ya rabbi. Muhammad El Nasser, ƙungiyoyin fararen hula na Nijar, tun da aka fara wannan al'amari na juyin mulki kuke tsaye dare da rana domin kare ƙasar nan. Yanzu sai ga wata sabuwa ta bullo. Da ana dibin an kori Turawa sun koma gida, ashe ba su koma gida ba, sun gewaya ƙasashe makwabta kamar yadda Sanusi ya ce sun koma suna leƙen mu. Ana nema a samu hanyar da za a kutsowa a zo a yi muna lalata. Sai shugaban ƙasa Abdurrahman Tiani ya hito ya fasa ƙwai ya sanar da kowa abin da ake ciki. Amma sai waɗansu ƙasashe makwabtan suke ganin maganganun da ya yi bai dace ba, haka ya kamata kai inda yanzu shekaran jiya jiya ma an ce ministan harkokin wajen Najeriya ya ce a ba tonon silili ya kamata a zo a zamna a teburi a sasanta. Ku yanzu a ganin ku akwai hanyar sasanta a cikin wannan al'amari haka?
To, assalamu alaikum, Malam Bizo. Ina yi muku godiya da sun ka kire mu yi muhawara bisa wanga zance. Kuma Président Tiani muna fata Allah ya ƙara mishi yawancin rai.
Amin ya rabbi.
Ya ba shi lahiya, ya ƙara mishi kuzari.
Amin.
Tunda mutum dai duk wanda ake so kai ma ƙasarka, ni yau sai in ɗauka da CNSP, shugabanta Abdurrahman Tiani, sun yi ma Niger.
Ƙwarai.
Yau wa'inga bayanai da sun ka hito suna gai, suna gai ne 'yan ƙasa su faɗaka su san abin da ake ciki.
Kwarai kuwa.
Kenan yau bisa waga tahiya, duka zancen da ai président hito ya gai, ai zance ne na gaskiya, tunda an ka ce waiwaye adon tahiya ko. Nigeria ga lokacin da an ka dasa refondation ƙin ga le 26 juillet 2023, ba Nigeria sun ka tai sun kace mun huta ba?
Kwarai.
Kace hutan na ai yayi sanadin mutane waɗanda ba su da iyaka Niger, waɗanda akwai da yawa waɗanda sun mutu Sun rasa rayuwarsu ko? Kuma ai kulle-kullen da an ka zo a rufe frontière na Benin, ai Nigeria na an ka kullo shi, can ne France ta ba su dama, ta ba su Umurni na a zo a kashe iyaka, magani a hana magani hito, abinci, arzikin 'yan Niger a halaka shi bakin Benin ko?
umurni.
Na iyakan Nigeria duka an kai an ka zo, duk wannan abu ai cikin ɗakin Tinubu na an ka shirya shi ko? Kenan yau shugaban ƙasa da hito yayi wanga bayani, ai duka kaf har minista wannan na Nigeria, ai da ya shigo bai musun kuɗin nan da Tinubu ya amsa ba, wannan zancen 4 miliyar ken ko? Ai bai musun su ba.
A su zancen a zo a sasanta su kai.
A'a, bai yi sauran, bai ce ai Tinubu bai amso 4 miliyar wurin Faransa ba ko? Kuma shi da kanshi ministan da hito yi magana, ai bai zance, ai sa da président ya gai da sun cire shugabanni wa'annan ya kamata su kula da harkar tsaro, ai sun kire sun zaka Niger ko? Kuma 'yan ta'adda wa'anda sun kawo musu wa'annan labaru, ai sun ba su dama su yi magana da su ko? Sun gana da su ko? Me dan mi bai ce ba su zaka ba? Ai wannan ku bai musun shi ko? Kuma magana da 'yan ta'addan sun ka gaya musu, ba su ce ba su yarda da zancen 'yan ta'adda ba ko? Kenan wagga tahiyar kaga suna yi, kamar tabarma kumya ta da hauka aka naɗinta. Me ni zancen da gare ni, yau 'yan Niger da 'yan Nigeria, surtout na arewa, wallahi ku tsaya mu kama mu hidda ƙasashen ga namu da cikin hannun Turawa. Tunda tarihi ya nuna mu da cewa Afirka nan ga, wallahi duk shugaba in dai demokradiya ta sa shi, wallahi ba ta yiwa shi ma ƙasar shi aiki, zai yi ma Turawa aiki. Tunda karen harauta ne, aikin kayan aiki ne ga Turawa. Tunda in ba haka nan ba, ba ta yiwa lokacin Biafra, ai kowa ya ga kama da Niger ta yi mu Nigeria ko? Nan ga har makamai Niger an ka ɗauka an kai.
Ba zancen ka Niger ta je ta ceci
Ita ta ceci Nigeria ko? Ta hidda Nigeria da hannun Turawa ko? Kuma ai wanga Tinubu ma da aka gai, ai Tinubu muna da tarihin shi. Tinubu ba mutumin kirki ne ba. Tinubu tarihi ma ya nuna kakin ma yau, ai malamai da yawa na Nigeria sun gai da jinin Tinubu ya halitta, ya kamata a kashe.
Irin su Malam Jafar ba?
Irin su Malam Jafar kenan. Yau ma Malam Jafar Allah ya sa ya cika,
Allah ya bashi aljanna ba?
Allah ya bashi rahama.
Ya masa rahama.
Kuma yau waliyantaka shi ta tabbata tun abin da ya gai, ai tun lokacin nan yau gashi
mun gane shi ba.
Zancen in ka muku zancen ta Alassane Ouattara da président ka zancen can abin da aka nan ana kulle-kulle, wannan bai ba mutum mamaki. Alassane Ouattara, mutanen da ya kashe kakin shi hau iko, Allah ɗaya san madadin su. Kuma da shi da Faransa na an kai wannan haɗe, an ka zo an kashe mutane ko. Kenan wanda ya kashe 'yan ƙasar shi mutum 1000 ko hiya da 1000 don ya hau iko, kenan shi shi zo shi kashe wata ƙasashen wasu 'yan ƙasa, ai ba shahe shi ba.
wasu 'yan ƙasa can Ba ruwan shi.
To, wanga Patrice Talon, wanga duka shiga da hitar ga Patrice, ai Patrice Talon duka abin da an kai, duka wanga abu da kake ji a shirya, ya bari yayi kaza, yayi kaza, kamar sabon salo ne ya sake, kamar son na aka yi zamba cikin aminci, kamar son na ya kai shi bisa bisa ya nuna da an shirya, mai ƙasa ƙasa ana nan ana kulle kulle. Tunda ai wannan bazu da aka gayi, ai Turawa ka ca Kwarro ne.
suna nan.
Ko? Kwarro ne ga zancen Turai an gayi, kamar ana ba da misali ne ko cikin na'ura
kwatance ne na kat.
Kat bai da ɓata cikin na'ura da ka buga kana ganin huda. Ai wayannan duka an gayi. Kuma ai cikin harkar tsaro shi Président Tiani in ya hito ya gayi, ai ya san abin shi kai. Tunda shi ai harkar tsaro cikin ta girma, cikin ta tsuwa, duk abin da aka yi na tsaro ai ya sani.
Ya sani.
Kenan zancen wani Tinubu ko wani mutumin Nigeria ya hito yana musu, yana kare abincin shi ne, bai ma gaskiya ce ya kare ba. Kenan su ma 'yan ƙasar su ta su tashi su san hanyar da za su bi su hidda kansu cikin wannan kangi, tunda kangi na sabo na bauta shi Tinubu ka son ya sa.
Ya ma sa su.
Tunda su ai lokacin ai Faransa ba ta yi mulkin Nigeria ba ko? Kuma shi Tinubu in shi yana ganin mu kamar mu hita cikin harkar Faransa bai daidaita da mu ba, Tinubu shi zaka shi ɗauki franc CFA, wannan naira tashi shi hidda ta, shi koma Ƙarƙashin franc CFA.
shi koma CFA. Kawai.
Shine ka gyara shi komo cikin franc CFA. Tunda shi dai shi ya kashe naira ya ɗauki Faransa.
ya kashe naira ya ɗauki
Tunda ka shi dai kulle-kullen da shi kai duk abin ga kamar abu bai ma kama kai da nasara, kai ba su yi ma mulkin ka ba. Kuma kai ka dawo kana nan kana dawa, kai ka koma tare da su. To shi sa ka san Tinubu, Bizo, tun lokacin mulkin mallaka, irin mutane ne su Tinubu da su Ouattara da su Patrice Talon.
Da su ne Faransa ta yi ta amfani, ta zo ta shinhiɗa ikonta cikin ƙasashen ga namu na Afirka. To shi sa muka kira yau ga
Anya ma ba jikokinsu na ba ma?
A'a, ka san in ka duka wallahi suna da halakar kakanninsu. Wallahi waɗanda duk an ka kama an kai muri, tunda abu bai barin gida. Mugun gado bai barin gida. Wallahi su Tinubu, su Ouattara, da su an kai amfani lokacin ma mulkin mallaka. Tunda ai bai kama hankali ko lokacin nan a ce maka an zaka an iska ƙasa kamar ta Afirka, mutane lokacin nan akwai tsahi, akwai tsari, akwai komi, wanda in ka shiga shugaban, in ba ka aiki da wanda a kusa gare shi ba, ba ka samu sirrin shi, har kai Bature ka zo ka samu sa'a bisa gare shi. To da irin kakannin su na an kai ta wannan aiki, dan an ka zo an ka kara su, an ka cimma.
Allah ya kiyashe.
Kenan yau CNSP ma zancen da ya kamata a yi, ka gane ko? Wallahi duka wani haraka, tun da harkar tsaro yau duk wanda ka biɗan Niger, wallahi duka kaf ɗin mu rayuwar mu ta shiga bida.
Kwarai.
Kenan wannan wani ɗan Niger wanda a cikin Niger da wanda a waje, surtout wanda a waje, wanda a cikin Niger, wallahi in ya ce zaka yi harka wasa da wanga harkar tsaro, wallahi CNSP ya kamata su ɗauki matakai na kirki bisa ga mutunan, tunda duk wanda ka wasa da harkar tsaron gawa, duka rayuwar 'yan Niger ta aka bida.
Kwarai kuwa.
Kenan dan haka wallahi mutane mu tsaya mu yi taka tsantsan, mu yi tsaye, mu bari mu kama ƙasar mu, san abin da muke ciki.
Na'am, na'am. Malam Muhammad Sanusi, ku da ke ƙasashen waje 'yan Nijar, daga cikin ku akwai 'yan Nijar da dama waɗanda suke hana ruwa gudu a cikin wannan sabuwar tahiya da muke ciki. Akwai waɗansu sabi ma da suka sake gudu daga nan bayan an yi juyin mulki, suka koma can waje tare da ku, kuma da su ake ƙulla makirci. Wani lokacin ma ba ma zancen da su ne jagoran ma ƙulla makircin. Waɗannan 'yan Nijar ɗin, ku da a can ƙasashen waje tare da su, ya ya kamata ku yi da su? Ko wace shawara za ku ba da saboda a magance mu da su?
To, Malam Bizo, shawarwari da za mu ba da, ka riga ranar da na je kana yi ma mai ƙasa tambaya, ka ce kashin dankali. Manya sama, ƙanana
sun taushi, ƙanana ba.
Yanzu Hajiya cikin maganarta ta gaya ma akwai abin da za ka ji ka gani, baka isa ka yi magana ba sai ka ƙyale, saboda idan ya zamana baka san ƙahwar da ka kama ba, kai faɗan magana kai da a can sai ta shahe ka. Sai dai mai ceto in ya cece ka.
Kwarai.
To shi ne abin magana in bata hwashe ma kwai ba ne. Ta yi ma magana ne cikin diplomasiya. Saboda mu ta yana muke kawo kashin dankali. Ni nan da wata 3 da muka yi tattauna da kai. A lokacin an tahi sai da muka samu wata 6, 7, chancellerie ta ambassade, ko hoton Tchiani ba a aza bisa ba. Hoton tsohon shugaban ƙasa ake aiki da shi.
Oh, su suna jiran shi dawo
kenan. A lokacin muka je muka yi gwagwarmaya, ai ma'aikatar gwamnati ce.
Kwarai.
To lokacin muka je muka shiga gwagwarmaya sama da wata 1, 2, har aka samu aka yi créer fonds de solidarité. A bayan wata 6 ko déclaration de soutien ba a yi ba. Lokacin muka zo muka sabunta bureau na Haut Conseil. To irin mutanen da ya zamana masu goyon bayan lalata suka yi tsaye, su ba su yarda ba. Kuma saboda mun kau da kabilanci. Saboda ka san ƙungiyar mu ta Haut Conseil des Nigériens à l'extérieur, structure d'État ce, tana nan apolitique, tana nan laïque. To sai zan da aka yi watsi da ita, duk wani ɗan Nijar wanda zai samu wani unhwani, sai dai in ka samu a ƙarƙashin kayi ma 'yan siyasa biyayya, kayi musu abin da suke so.
A can siyasa ta kutsa duk ta ɓata musu.
Siyasa ta riga ta rusa, ta divisan mutane, ta watsa wannan tahiyar ɗin. Sabila da haka, abin da nake so in gaya ma.
Na'am.
Ni koyaushe nake ce ma al'amari yana hannun gwamnati. Saboda yau tun da aka yi forum na diaspora 2012, idan ka gane mu nan, ba don wai muna jin daɗin wasu abubuwan da ke faruwa ba ne, saboda mun yi imani da Allah, ƙasanmu Nijar tamu ce. Na biyu kuma mai ƙasa tun farkon abin shi ya ce duk abin da za a yi a bar shi da Allah. Kenan ko kai Kirista ne, ko kai ɗan bori ne, ko kai musulmi ne, ka san Allah guda ɗaya ne. To saboda haka na biyu kuma mun san da cewa lokaci yayi wanda ake sauraron mu ana yi da mu.
Na'am.
Saboda an ce diaspora, diaspora nan da kake gani wani suna ne aka kama fiye a 2012. Sai aka bar abin wadda a hukuma ta 'yan Nijar mazauna waje, Haut Conseil des Nigériens à l'extérieur, ana cewa diaspora. Diaspora suna ne aka kawo ga forum 205, saboda lokacin 'yan siyasa adda buƙata a yi double nationalité, Kuma suka yi mana promesse in za a ba mu député biyar na waje.
dan a samu sabon hanyar shiga.
Mu namu bukatu na recommandation da aka yi na forum na ce ka taba ganin ƙungiyar da za ta zauna shekara 17 ba ta da assemblée générale?
Ba bureau.
Kuma a ƙarƙashin ministère des affaires étrangères take, cibiyar ta na nan, muna nan da secrétaire permanent, shugabanta kuma ya zauna shekara 12.
Yanzu a taƙaice
Yanzu a taƙaice abin da nake so in
Ita wannan ƙungiyar, tun daga mai da kuke faɗi, tana da ƙarfi sosai, ga ta da shaidar ta ta amincewa da gwamnati, tana da arrêté, tana da komi. Kenan yanzu yau gwamnati na wannan majalisar ceton ƙasa tana iya dogara akan ku don shawo kan matsalolin da ake fama da su na 'yan Nijar a waje, hasali ma waɗanda suke munafikai?
Ni kan kaina kwanan baya da ministre affaires étrangères ta Kamaru, na taɓa gaya masa, kuma na gaya ma 'yan siyasa da yawa. Daga 2012 Bazoum na ministre 'yan affaires étrangères, har ya kawo aka zo aka yi coup d'État nan, shi ministre wanga délégué wanda ya tsaya aka yi juyin mulki. Ba wanda ba mu yi ma koken gaya ma ba. Duk wanda zai yi wani abu a ministère 'yan affaires étrangères, idan baka komo bisa wannan recommandation na Forum na Diaspora 2012 ba, tunda ba cewa ta bace, cewa ce ƙasa 37 da muka haɗu aka zo aka yi wannan forum, menene matsalar ku, me kuke so? Muka rubuta matsalolin mu, recommandation, tare da ita wannan baiwa Allah da duk saura ta zo, délégué in Benin, mu mun zo daga Kamaru, aka rubuta aka ce ga abin da ƙungiya take so, ga abin da ya kamata a yi a samu mahita. Suka ce sun amince. Aka kawo kwamiti, directeur général na wannan lokaci chargé des affaires juridiques na ministère, Amadou Cheko, ya tafi retraite, ya zama ambassadeur a Danemark. Suka ce tabbas ga hanya mahita, amma 'yan siyasa ba ta gyara su, ba su sosai.
Yanzu ba zancen siyasa.
Yanzu abin da nake so, mu abin da muke so ga gwamnati, a yi kwamiti wanda za a koma bisa ga waɗannan recommendation saboda a shawo kan jama'a, saboda muna sensibiliser mu jama'a cikin wahala, saboda gidan jiya noman goje. Waɗannan système ɗin da an ka yi, kasan kamin a yi déverrouiller su yana da wuya. To saboda ga gaskiya ce ana ganin ta, sai a ƙi a kama hanyar ƙarya. Yanzu kai kake magana, ina jin bawa Allah mannan na maganar Najeriya. Najeriya ai arewa kashi uku take.
Na'am.
Arewa maso gabashi, arewa maso tsakiya da arewa ta yamma. Mu a wurinmu babu wani ɗan arewa ko ɗan kudu, ɗan arewa maso gabaci ko na tsakiya da ka taɓa jin ya shiga cikin wannan hayaniya ta cin mutuncin Nijar ko cin mutuncin shugabanninmu. Sai 'yan arewa maso yammaci, makwabtanmu, ƴan uwanmu waɗanda muke da zuri'a ɗaya, jini guda. Saboda in ka diba shi wanda mai ƙasa ya kama bakin shi ya faɗa, Nuhu Ribadu. Ribadu ina ce Ribadu? Ribadu ba ta yi kilomita 30 rabonta da Kamaru ba. Adamawa ce, yana can kware bakin ruwa. Watakila dangin shi kashi 80 cikin 100 ma suna Kamaru.
Duk 'yan Kamaru ne.
Eh, to yanzu shi Maitama Yusuf Tuggar, shi ɗan Bauchi ne maso tsakiya. Ka taɓa jin Kanawa sun shiga suna zagin Nijar koko suna cewa ƙarya ne abin da Tchiani yake? Saboda su sun san ma'anan Nijar, sun san menene ƙasashen waje kasuwancin suke yi. Amma 'yan Kebbi, 'yan Sokoto, Zamfara, Katsina, Jigawa kaɗan. Ai kaga da Jigawa da Yobe da Maiduguri, ai kaga ana zamana lahiya wajen nan. 'Yan Nijar ba su da matsala kawan macin namu na Dosso da Tawa, daga Konni abin da ya kawo nan bakin iyakan mu da Gaya. To wani irin mutane ne a nan? Saboda su mu mun imani da Allah, ko Najeriya kake, hanya ta ce na shiga 30 da mota nake tahiya Kamaru, ba ta jirgin sama ba. Idan kaga an wulakanta ɗan Nijar a cikin Najeriya, ɗan arewa maso yammaci ne. Kudu da mu da su duk ɗaya.
Kenan su Turawa dama bisa duk alamu sun yi binciken wannan, sun gano, dan shi sun ka aza sansani wajajen nan.
Ka taba jin wani mutumin Maiduguri ko ɗan Adamawa ko ɗan Gombe ko ɗan Yobe ko ɗan Taraba yana zagin Nijar ko cikin réseaux sociaux suna maganan mu? Kai la'akari su wane ne suke yin mutane cin mutunci, sai ka san Najeriya wa da wa. Ni yanzu haka.
To amma ai bisa ga bayanan da akwai tsakanin al'ummomin, al'ummar Nijar da Najeriya babu matsala, sai dai tsakanin hukumomi. Ita ma rashin fahimta, saboda waɗansu ba su son a faɗa musu gaskiya al'amarin da ke faruwa.
To ai hukumomin da ke kawo matsala ɗin, ainihin su ba 'yan arewa maso yammaci ba ne. Kawai jiwa ce ake cewa in ta huce kan ubana ta faɗa akan uban kowa. Saboda ai akwai kishin ƙasa, akwai kishin gida, akwai shi kishin ƙabila. To akwai wannan a Najeriya. Najeriya ba kawan mu ba ne Nijar da ya zan uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Mun auraci juna, mun yi komi. In kai lisai Najeriya, ƙabilu na kudu Da na arewa ai ba su aure tsakaninsu. Mu kuma nan kowa an cuɗe, muna da kishin ƙasa, muna da son juna, ba tahiyar mu ɗaya ba. Yanzu kai Malam Bizo, in ka tafi yau, duk abin da ɗan arewa zai gaya ma, idan ka je kudu, ka je wajen Akwa Ibom, wajen Onitsha, ka je Oyo, da kai da shi ɗaya, inda za ka kwana kara, inda ya kai kayan kasuwancin shi nan ne. In abu ya faru, ba su san ɗan Nijar, ba su san ɗan Najeriya ba. Sai yanzu ne da Allah Ubangiji ya sa aka yi ruwa, su kan kansu 'yan kudu Ibo waɗannan suna gaya ma mutanenmu, ku zan ɗaukar takardunku na Nijar, consulat da carte in membre na Haut Conseil, in wani abu ya faru mu za mu ba ku kariya, ku zan nuna muna ku baƙi ne, ba 'yan Najeriya ba. Mu da musulmi musulmi ne haka. Kuma har gobe yanzu ni in nan ba abin da ɗan arewacin Najeriya zai gaya min kudu, saboda ɗan kudu bai san bambanci na da shi.
Na'am, na'am. Hajiya Maryama, a inda aka kwana yanzu shine cikin bayanan da shugaban ƙasa ya yi, sai muka fara ganin bayan har ya riga ya tuntuni ya riga ya faɗi cewa ga abin da za a yi, ga abin da aka shirya, ga abin da aka kulla na makirci. Sai muka ga kuma cikin ma ana cewa wai ƙarya shi ka yi kaza kaza, kuma ana ta bayyana gaskiya daga ɓoye. Shine jawabin da shugaban ƙasar Côte d'Ivoire ya yi a ranar shekaran jiya, ko jiya ne ma? Shekaran jiya. Sai ga shi ma ya hito ya ce a sozawan Faranshi za su tafi su bar Côte d'Ivoire. Alhali Tiani ya faɗi magana da wajen kwana kusan mako ɗaya. Sun ce ƙarya ya kai, kuma sun dawo kuma sun ce a mu mun shirya da Faranshi. Mun yi shawara, mun shirya, mun yarda yanzu za su tahi, kuma akwai wata barikin soja da za su maido mana. Wannan magana kuma duk shugaban ƙasa Tiani ya faɗe da mako ɗaya.
Haka.
To wai wannan tumƙa da walwala shine ba mu gane ba. Ku da a ƙasashen waje yalla ko kuna iya fassara mana ya ne al'amari yake.
Salamu alaikum rahmatullahi barakatuh, Malam Bizo. To, ni dai a zamana ta 'yar diaspora. Dan ni gaskiya na yi wayo sosai a diaspora. Na daɗe da fita gida.
Na'am.
Kuma ni na hita gida, ina ganin tun da na hita ina cikin irin ƙarin ilimi a kowane lokaci. Duk inda na zamna ina hulɗa da manyan mutane na ƙasa da kuma manyan mutane na gari.
Na'am.
To, ni dai a sanin da nike da na Côte d'Ivoire da Benin da Najeriya, kamar maganar da suke cewa za su kori Turawa, su ma ƙarya ce. Ƙarya ce.
Wata dubara ce.
Wata saddabaru ce daban.
Na'am.
Malam Bizo. Saddabaru ce.
Dama Tiani ya ce dodon bango ne aka so a yi muna.
Ƙwarai ko. Saboda ni abin da nake so, tahiyan nan, don saboda ana cikin gwagwarmaya ne. Ba wai an ƙare ba ne ba. Mutane, ina son harkar nan, maganan nan da shugaban ƙasanmu mai daraja mai girma Général Abdourahamane Tiani da ya faɗi. Malam Bizo, ku dinga aiki da 'yan diaspora.
Insha Allah.
Da ɗan gari aka sanin gari. Kuma da ɗan gari akan cin gari.
Ai shi ya sa muka kira ku a wannan dandalin don mu ji ta bakin ku.
Kuna ƙasashen waje. Duk abin da za mu haɗi nan ba za mu haɗi komi ba. Kun gane?
Na'am.
Ba a haɗin komi a nan.
Na'am.
Za a haɗi dai abin da za a haɗi. Amma dai kamar irin tahiya ta tsaro, da tahiya da wannan mutanen Turawan nan, da tahiya kuma ta tsakaninmu da maƙwabtanmu da suke neman mamayanmu. Dole sai an yi aiki da 'yan Nijar da ke zama ƙasar waje, masu ƙamnar ƙasar Nijar, masu ƙamnar Général Tiani.
Na'am.
Su ne za su yi maganin abin.
Insha Allah.
Don saboda wai abin ga a mai da mutanen da za su yi amfani gehe a ce a ci nasara abin da yake hannunsu ko abin da suka sani bai yiwa. Ba shi yiwa.
Dole sai an tattaro.
Sai an gama da su. Sai an gama da su. Kun gane? Don saboda yanzu kana cikin gari, kai ka san gidan maye, kai ka san gidan boka, kai ka san gidan malami. Duk baƙon da ya zo, ko kuma in an zo da labarin cewa nan garin, Malam Bizo, an ce akwai babban malami, kana sani shi ko baka sani shi?
A matsayinka na cikin Za ka san shi ko?
garin. Na ɗan gari ba. Nan take za ka ce wane ne.
Wane ne.
Na'am.
In ma an je ba shi ba ne ba, shi ko zai ce wane ne. Mu biyu ne ko mu uku ne.
Haka.
To, Général Abdourahamane Tiani yana da jari na yaƙa mutanen nan. Su ne 'yan diaspora. Al'ummar shi masu ƙamnar shi.
Na'am.
Su a jarin shi.
Insha Allah.
Yana da makamai wanda zai yaƙi waɗannan mutane, tunda yana da al'ummar da suke ƙamnar shi kuma masu kishin ƙasarsu. Wannan su a makaman Général Abdourahamane Tiani. In ya haɗa tahiya da waɗannan mutane, da Najeriya, da Benin kin, da Ghana kin, da Côte d'Ivoire, duk za ya yi maganin su.
Senegal.
To, har Senegal. Senegal muna da Adarawa suna nan.
Ƙwarai.
Masu ƙamnar shi, masu kuma goyon baya. Muna da su. To, dole sai an haɗa a nemi mutane wanda suke cikin système, masu réseau, a yi aiki da su.
Insha Allah.
Yauwa.
Allah ya sa sun ji wannan shawara. Madam Fatuma, cikin wannan tahiya, daga cikin irin makircin da aka kulla ma Niger, saboda an ga dai tsari wanda mutanen Niger suka hito da shi, shugabannin Niger tare da haɗin gwiwar na Mali da na Burkina, AES. Kawai an ga nasara bisa nasara. A ɓangaren tsaro kullum ce nasara ake samu, muna ta da ragargazar 'yan ta'adda, inda ma duk sun gudu daga cikin wanga yanki na ƙasashenmu, sun koma can wajen Najeriya ko wajen Benin da zama. To amma su can gurin su na su kifar da ɗaya daga cikin wannan gwamnatin bai samu ya cika ba akan lokaci, sai suka yi taro CEDEAO suka ce sun ƙara wata 6. Ya kuka ɗau wannan magana kuma? Shi Abdourahamane Tiani ya ce wannan bata shahe su ba, sun riga sun hita da CEDEAO tuntuni, ba su ba wannan zance.
Mu CEDEAO an gina mata rami tuni. Tunda aka huto aka créer confédération, ai CEDEAO zancenta kuma ya ƙare. A je a duba a ga gidan nata an shahe shi, babu zancen CEDEAO. Sun riga sun fita kuma sun
Ai, amma kuma wani zagon ƙasa ne aka bullo da shi, ya za ku yi da shi, shi kuma ko a shawo kan shi?
To, Alhaji Bizo, mutanen da shugaba ne gare su mai rubuta musu takarda su zo su zauna su karanta. Shi ma an rubuto musu ne sun zo su karanta. An ƙara wata ɗaya, duk dubara a kife mulkin Niger na Abdourahamane Tiani da na Ibrahim Traoré da na Assimi Goïta.
Assimi Goïta.
Dan in ba kifar da su aka yi ba, tahiyar ba za ta yi ba, ba su samu su yi rinjaye. Dan hanyar da suka so su fito ta kanta, kamar irin ta Libya, ba su same ta ba. A ce 'yan ƙasa suna wahala, Abdourahamane Tiani ko Goïta ko Ibrahim Traoré yana kashin mutanensu, bari a kawo musu agaji. Sai aka ga ga mu nan mun cika wurare a biranen Niger gaba ɗaya na Ouaga da na Bamako, an huto ana mun yarda mun amince. Mu yanzu, ai Alhaji Bizo, mun huce zancen. Ni da a cikin déclaration ina ban taɓa cewa wai transition. Na ce transition ta mi? Na ce Général Abdourahamane Tiani ai ɗan Niger ne. Ya zo ya cece mu, dan me za a ce transition? Transition kamar zai transiter ne ya ba wani, dan me? Ya ja mu ya kai mu har inda muke so mu kai kin nan sana'a ne. Zancen transition babu. Muna da shugaban ƙasa mai kula da mu, shikenan, a zauna a bar mana zancen transition.
Sam.
Sam, ban ma so. Wani a ƙayyade muna lokaci ya kamata aka. Na ce demokaradiyya wacce? Demokaradiyya da ta ba mu wahala ita ce démocratie. A yanzu na ce, yanzu muke cikin demokaradiyya, tunda a yanzu ake kula da ɗan ƙasa, da rayuwan shi, lafiyan shi, ake kula kuma da kula da tsaro. Don saboda an san ƙasar da bata da kwanciyar hankali, bata da zaman lahiya. Ko kana da abinci, in ba kwanciyar hankali, me zai umfana? 'Yan uwanmu da na Tilaberi yawanci da muke gani sai sun ƙauro, ko na Diffa sun ƙauro sun zo. Rayuwa ce, ka bar duk arzikinka ka ƙaurace ka zo, baka nan kana rayuwa. Kenan su waɗannan masu ce sun ƙara, a'a, umarni ne na shugabansu Macron da ya ba su su zo su sa, don saboda zuwa tunanin nan zuwa kaɗan a kifar da gwamnatocin wannan guda uku. Kuma ta Allah ba tasu ba, insha Allahu. Kamar yadda Muna tsaye tsayin daka, yanzu ma aka fara.
Kuna nan tsaye kenan?
Wasa farin girki. Don saboda mi? Yanzu mun san ta inda za mu fito musu, kuma dama mun san ta inda za mu fito musu. Allah muka kama tun farko. Na yi wani débat ina na farko, na ce su tabbatar da cewa insha Allahu Allah shi zai samu rinjaye. Allah ya nuna mana yana tare da Général Abdourahamane Tiani.
Ya yi haƙuri kawai da wani matsaloli da za a samu, dan Annabi ma ya je yaƙi kuma ya faɗi a yaƙi, kuma fiyayyen halitta ne. Wannan duka ana haƙuri.
Bai hana ya ci nasara ba.
Bai hana ya ci nasara ba a ƙarshe. Kenan hakan in Allah ya yarda ma yana nuna ma alamomin da wannan tafiyan mai kyau ce kuma yana son ta. Zan mu tsaya mu yi ta addu'a, duk hanyoyin da zan mu bi na Allah ya ƙara yarda mana, sai mu bi hanyoyin nan don mu yi rinjaye bisa kan kafiri. Shi dai da wuya a ce ya kalli gabas. Mu kuma a nan in an shurari kiran sallah a Nijar, kai mun yi nisa a tsakankaninmu, ba a rasa a ce an samu matsala, amma ban ma shiga harkar wani. In kuka ga zage-zage, sai dai wani ya zage mu a fito da martani. Yanzu Général Abdourahamane Tiani yana da masoya, sun fito suna zage-zagen su, CEDEAO tana yi irin nata, suna wane ne. Mutanenmu, 'yan ƙasanmu, duk abin da ka zo da shi, wallahi akwai daidai kai. A yanzu muna da irin in zagi ka iya, wallahi akwai ubansu a nan. Sai su amsa ma, su maida ma martani da mu kanmu ban mu iya ma shauraron sauran. Kenan in kana son rufin asirin ka ma, ka yi nisa da wannan mulkin, dan saboda 'yan ƙasa kaɗan za a samu wanda ba sa so. Su kuma an rahe musu kan famfo, wanda an ka rahe ma kan famfo a bar shi ya kuka. Yawwa, CEDEAO kuma bai yiwuwa ne a ce a koma. Kuma ko sun ƙara délai, gurin da suke so su cimma, wallahi mun musu nisa. Haba, Allah mu ma yana son mu. A yi shekara da shekaru na mulkin mallaka, a yi kashe-kashe, suna ji suna gani ake kashe mutanenmu da gangan, da saninsu, da sa hannunsu. Haba, muna ta roƙon Allah kowane lokaci, Allah ka kawo mana agaji, ka kawo mana shugaba mai jin tausayin mu wanda zai taimake mu. To Allah ya kawo shi, kuma ba su har guda uku ma ba sa ganin bayan su. Wannan kamar yi ne za su kama yi, su kama yi, Alhaji Bizo, har su gaji su bari. Kuma mu 'yan ƙasa zan mu ƙara fitowa, mu ƙara nuna ma shi wanda yake aiko su nan da muna nan a tsaye, kuma ba yanda zai yi da mulkin nan. In kuka ga an taɓa Général Abdourahamane Tiani, to wallahi duk mun ƙare. Kamar ni dan Général Abdourahamane Tiani, sai inda ƙarfi ya ƙare. Alhaji Bizo, ran da aka yi taro na shugabanni guda uku, abin mamaki da wani shi bai sani ba. Muna nan cikin wajen taron nan a Mahatma Gandhi, tun da aka fara daga aéroport muka je, duka 'yan ƙungiyar da tare da su Muhammad da duk saura muka ɗauka. Daga nan aka ce mu rendez-vous can, muka je muka cika wurin tare da 'yan ƙasa da yawa. Su san da cewa wanda ba su shiga kin nan ba, ba wai don ba su son shiga ko don wani abu. No, stratégie ce da sensibilisation. Kamar wannan guda uku shugaban ƙasa da suke cikin taron wannan, in kana so ka kai gare su, sai ka kashe dubban mutane da suke waje. Wallahi Alhaji Bizo, tun da aka fara wajen 11 mutane na tsaye, sai da aka je aka yi réunion ɗin nan, aka huddo déclaration, aka ida, suka huddo suka ɗaga ma mutanen da suke waje hannu.
Sannan aka watse.
Su ne ake so in ka zo da jirgi ko wani abu kashe mutane, sai dai in génocide za ka yi, ka kashe mutanen da suke waje. Muna nan kuma ba mu ci ba mu sha ba, kuma muna zaune. Allah ba ci ba sha, akwai wanda ko karya bai yi ba. Sai da aka yi taron nan aka ida, ba don komai ba, ban mu iya yin komai, Allah shi yake da iko. Amma wallahi mun zamna mun ce in dai za a taɓa mutanen nan uku, to wallahi sai tare da mu, mu shi tare da su. Ka san ko ba a mulki a ce ƙasa duk an shahe kowa da kowa, a ce wa za ka milka, sai ka ɗauki uranium ɗin da kake so ka je da shi.
Ba yiwuwa. Masha Allah. Muhammad, daga cikin irin makirci da kuma maƙarƙashiyar da ake ci gaba da ƙulla mana, saboda ana ganin cewa AES ta yi ma sauran ƙasashen Afirka fintinkau, saboda ta hau sabon tafarki. Bincike ma sai a nuna cewa wani waje yau Niger ko Burkina su ne sahun gaba a tattalin arziki ɓangare kaza da kaza. Amma muna cikin haka sai muka ji kwaram aka ce wai ofishin jakadanci na Amurka sun rufe wani sashe nasu, wai za su tsaida aiki, ba a ba da fasfor, ba a kaza, ba a kaza. Shi kuma wannan shi ma shi na daga cikin wani salo na kawo tada zamna tsaye ko kuma rikita waɗannan al'amura, tunda mu dai ba mu ce mun kore su ba, su suka ga dama suka rufe, ko dama suna da wata masaniya ta wani umiya shike wata maƙarƙashiya da za su yi ko wani tsari nasu na can ɓoye. Wataƙila ku kuna labari, ku 'yan farar hula.
A ka san ba tsari akwai na ɓoye ba. Wai Bizo, kakin in baka amsa. Niger da Burkina da Mali, wai wa sun kai ma laihi?
A Faranshi mana. Ba su sun ce Faranshi ta
To duka kokowa ga da aka yi wa, ba don wani abu na aka yin ta ba. Yanzu shi da Ouattara da su Tinubu da su Talon kin nan. Kamar hanya ta aka so a ɗauko, wadda za a ɗarma ɗan Niger da ɗan Burkina da ɗan Mali. Ɗan Niger, uranium da arzikinka da komi a kwasa ta da shi, ba ka zancen magana. 'Yan Mali a kwashi arzikinku da komi, Burkina haka nan. Wai kokowar nan ta hau yanzu aka yi wa.
Kenan Amurka su ma in sun zo sun yi wannan abu, su ma akwai abin da sun ka rasa cikin tahiya. Tunda ai na gaya maka duka soja nan na Turai wanda suka zo, ai ba suna nan ne dan su yaba mu ko dan su gwada muna da kyawu.
Ko dan mun birge su.
Ko dan mun birge su, ko dan su zo su yi muna tsaro. Kai Bature zakwa ya tsare ka? Kai baƙin mutum ka samu darajar Bature zai tsare ka?
Ko alama.
Wanda ko cikin Kur'ani ma Allah ya ce mu nisa da su, tunda ba ta yiwa mu su so mu. Kenan wannan ma shi ma ka nuna muna da wa'annan suna nan ne dan biyan bukatunsu da dan su su zaka nan su kwashi arzikin 'yan Nijar da 'yan Mali da 'yan Burkina su tafi da su. Tahiyar nan ce ake ciki.
Kenan da sun ka ga ba su samun biyan buƙatar tasu.
Ba samu, tun da yanzu duka kamar in ka ɗauka kamar duka cikin tahiya aka yau tun le 26 zuwa yanzu, daga Amerika har Faransa duka cikin asara na aka tahiya. Tun da ai duka abin da aka nan ana sata yanzu CNSP sun hana.
Sun hana.
Sun ce arzikin na 'yan ƙasa na 'yan ƙasa ne. Arzikin na 'yan ƙasa na 'yan ƙasa ne ko? Wai Bizo, in tambaye ka, wai yanzu in ka ɗauka Amerika da Faransa waɗanda an nan ga dindindin, wai likitocin da ƙasashensu da hanyoyin da a wajensu da lokololin da wurarensu da rayuwa ta kirki wadda a can, wai mun ba mu son su ne? Dan mi za mu bari kullum arzikinmu shine za a kwasa can a tai dan su gyara rayuwar 'yan ƙasarsu? Mu 'yan ƙasarmu suna nan suna wahala. Kenan shi ne nace maka yau Bizo, tunda Allah ya kawo muna CNSP, kuma su sun nuna, kuma mun gani mun shaida, kuma ba mu tsoron gobe kiyoma ma Allah shi tadda mu shi tambaye mu da in CNSP su yi mu ƙasa aiki, muna ba da shaidu na gaske da wallahi suna yi mu ƙasa aiki. Kenan yau shi sa Bizo, wannan in su ruhe ambassade in su, wannan zancen su ne. Ai
wai abin da muke ji kara ka a tai sun yi yalla, watakila dalilin da yasa suka ruhe, dan kaji Amurka sun ka ce a'a, suna kiran Amurka duk su gudu su bar wuri kaza, to sun san cutar da su
hukuma. Ka san Allah Bizo, bari in gaya maka magana. Wallahi, wallahi nika gaya maka Bizo, ka san Allah, wallahi bisa le 26 zuwa yau, roƙon Allah da an kai wallahi ba ta yiwa shi faɗi ƙasa. Kuma ba ta yiwa wanga roƙon Allah da an kai Allah shi rasa ba mu sa'a, wallahi bai yiwa. Tunda mu mun yarda da Allah, shi sa mun kai kenan, wallahi mun tabbata mun shaida. Kai wallahi Bizo, ni na yarda har cikin kabari na da in mun tashi wallahi ta ga muna samun nasara. Kenan babu harkar fargaba. Ko in sun yi to ma sun yi zancen su, wannan zance da sun kai na ruhe harkar passport da abin wannan zancen su. Ai lokacin da waɗanda 'yan ƙasa suke nan, shugabannin ƙasa suke nan, suna sata arzikin ƙasa, in matar shi ma ko ƙaunar shi ko wata ɗiyar shi ta samu ciki, a ce a ɗauke kuɗin Nijar a kai ta Faransa ko Amerika ta haihu, ai 'yan ƙasa suna nan suna wahala. To ai yau Allah na da su da ka ba da passport da masu tahiya suna amsa visa wurinsu su kai matansu da ɗiyansu waje su aihu, ai yau duk kaf Allah na kama su. Tunda yau wa'annan takardu na aihuwa da wa'annan takardu da an ka zo an kai Faransa, sai dai mutum shi sa su ga huta shi ƙone, tunda ba aiki da su. Yau Faransa ba ta da wani daraja a Nijar, wanda kai kaka tsammanin ka kai matarka can ta haihu, ɗanka ka ɗauka mata takardu na Faransa don wai shi hito shi shina nuna da yahi mutane ko yahi 'yan ƙasa ko shi shina nationalité française. Yau nationalité française wallahi cawa ma ta hi ta Nijar, tunda cawa ita bisana cin ta wakacin nasu. Yau sai ta takardun nan. Ai akwai wani muka hira da shi, shi yanzu takardar shi ma shi yanzu ya ce bai san cage ta shi ko ƙone ta shi, tunda ba ta da amfani.
Ba ta da amfani.
Yau dan ka hito ka ce Nijar mu kai Faransai ne, babu mu ba kai ni wallahi babu wani tasiri na Faransa yi mun wallahi. Tunda yau dan ka hito ka ce kai kana national, mi amfani national? Kai Faransa ma mi amfanin ta ma yau ga rayuwar ɗan Nijar, balle nationalité ta. Kenan yau shi na ce maka Bizo, yau babu abin da a bisa gare mu 'yan Nijar, ka gane, mu tsaya mu dage, mu san da kokowa ga ana yin ta ne da mu. Tunda dibo CNSP, shugabanta Abdurrahman Tchiani, Assimi Goïta, Ibrahim Traoré, wallahi ni ce maka Bizo, inda da sun ka ɗauki ikon duk ƙasashen ga nasu, su zo su yi réunion wuri guda su ce kai, mu wanga pression ya ishe mu. Ibrahim Traoré, Assimi Goïta, Tchiani, to yanzu duka muna ba Faransa abin da ta so. Wallahi wan kucece-kuce.
Da sai a shikenan.
Wallahi da shikenan. Kai da takardu ma da tan Faransa ma za a ce ba su ƙara ma sauka bisa iko. Ai duka wanga abu da suke ciki, wallahi dan sun ce 'yan ƙasar su ne suka yi ma bauta. Dan sun ce 'yan ƙasar su za su hidda cikin ƙangin bauta da an ka sa su. Shine a matsalar su. Me su inda kamar ma sun tsaya sun ce a Su kawai ikon ne suke so, ba su damu da 'yan ƙasar su ba. Ai ana Faransa ta zo ta kwashi duk abin su kwasu.
Faransa ta zo ta kwashi abin da Da sai a ce su yi ta mulki sai illa masha Allah.
Ai babu ma wanda hi su ma, su ma suka kai, su ma kai da hurin Faransa ma ana iya cewa ma da suna ma sun hi ma ko abin shugabannin Faransa. Mais yau comme sun hito sun ce kai, wanga sata da suka yi Faransa.
A daina.
Tun 1960 zuwa yanzu. Dibo yanzu le 26 juillet ko abin da kun ka sata.
Ku tahi, an ba ku.
Tahi. Mais yau da bakin yau arziki na mun tsare shi, mu ma 'yan ƙasanmu suna da buƙata. 'Yan ƙasanmu suna da buƙata hanyoyi na kirki. 'Yan ƙasanmu suna buƙatar makarantun ne waɗanda sun ka kama sunan makaranta. 'Yan ƙasanmu suna da buƙatar in ba su lahiya da a kwashe su a ce sai sun biya kuɗin jirgi sun tai wata ƙasa magani. Suna da buƙatar maye-mayen likitoci masu kama sunan likitoci ƙasar ga. 'Yan ƙasanmu suna da buƙatar ilimi su ɗauke su ma cikin rayuwa, cikin mutunci na ɗan adam. Su ma suna so kenan arzikin ga ku bar musu shi su ma su
Laihinsu kenan.
Laihinsu shi kenan wa. Dan mi laihinsu? A'a, yanzu ita Faransa tana ganin a ɗan Nijar a matsayi ne wanda ba na mutum ba, bai da hanya shi zo shi kwashi arzikin shi aikin da shi.
bai cancanta
Shi sa ni ce maka wallahi Bizo, 'yan Nijar waga wata dama ta Allah ya ba mu wadda ba mu da zaɓen mu tsaya mu kare waga dama. Kenan tilas ne wanga dama da Allah ya ba mu, mu tsaya.
Dole ne mu tsaya mu kare.
Dole ne mu tsaya mu kare tunda ba mu da zaɓi. Tunda ni ce maka
A gurguje, lokaci muna
da. To, tunda ni ce maka, ka gane ko? Wallahi Bizo kaji, wallahi ba mu da zaɓi. Dole yau 'yan Nijar sai mun tsaya mun yi uwa guda uba guda, mun tsaya mu so ƙasar ga. Wa'in gar sun ka hita sun ka ce kuma a ka yaƙi dan a kashe 'yan Nijar. Allah Ubangiji ya jidda musu bala'in da suka biɗa ga Nijar. Tunda yau Bizo duk wanda ka biɗa aka yaƙi dan a kashe ka, a kashe iyalinka, wallahi maƙiyinka na.
Ƙwarai.
Wa'annan mutane Allah Ubangiji ƙara raba mu da su.
Amin ya Rabbi.
Allah Ubangiji can da sun ka tahi.
Amin.
Allah Ubangiji ya nuna shi ya ƙara ma ɓadda su can.
Amin ya Rabbi.
Wa'anda adda rabo nan ga Allah Ubangiji ka su, kuma wa'anda su ma suke da mugunya aniya suna nan zamne da mu. Wallahi Allah Ubangiji shi tona musu asiri.
Amin ya rabbil alamin. Malam Sanusi, shawarar ƙarshe ko kiran da za ka yi saboda lokacin namu ya kago shi.
To, ni shawarar da zan ba da, Bizo, sai a bar kitso da kwarkwata.
Subhanallah.
Saboda menene kitso da kwarkwata? Saboda yanzu tahiyar da muke ciki, ciki da waje, abin da matsalar mu da hukumomin mu na nan cikin gida da waɗanda suke waje da waɗanda ake ba makamai cikin ƙasa, su AD su sauransu, sai ya zamana shi mai ƙasa mun yarda da Allah, mun yarda da abin da yake gaya mana, don duk abin da zai yi sai ya ce idan na ci hakkin wani, Allah shine mai hidda ma wani hakki gare shi. Kenan kowa ya bi.
Na'am.
Amma yau ka aihi ɗa baka aihi halin shi ba. Akwai mutane waɗanda za a ba ma dama su yi aiki, wasu su musguna ma talakawa nan cikin gari, waɗansu can waje kuma su musguna ma mutane da suke waje. Akwai inda aka cin kasuwa da maƙiyi, akwai inda kuma ba shi. Yanzu yau Bizo, in ka lura da nan cikin gida ma akwai irin wannan kurakurai. Don shi ɗan adam tara ne bai cika goma. Haka waje. Yau wanda ya hito tsakanin shi da Allah, ai Hajiya ta yi magana. Kaji ta ce ma in za a yi sai an yi don abin da ba ka so. Wallahi komi an kai mai ba ka so ne. Riga ko hwara ce, in ba ka son ta ka ce baƙa kaka ganin ta ne. Don haka mutanen nan da sun ka hito suna son Cani, suna goyon bayan Cani, ba abin wulakantawa ba ne, ba abin yardawa ba ne. Saboda yau babu abin da adda ciwo, ka yi imani da Allah, tsakaninka da Allah, ƙoƙarin da kake yi, kana yi saboda ƙasarka ne. Saboda dama aka ce munahuki kake yi a biya shi. Masu yi don Allah dama ba su samun komi. Saboda mu yau a matsayinmu na 'yan diaspora Zone Afrique, ko kwanan baya mun ga Faransa waɗansu sun ce a hito a yi zanga-zanga ƙiyayya ga Cani. To a gurinmu muna son shugabanni su gane su waye 'yan diaspora. An ƙi da an so turare ko ya ƙi a uwa ta kwalba. Zone Afrique ɗin nan, mu da ba mu ba 'yan boko ba. Mu talakawan nan, ƴan shushana, ƴan yankan harce, ƴan kasuwan nan, su ne wani abu, kuma su ne suka san abin da za su yi. Yau in ka ga Fonds de Solidarité, diaspora da ake cewa, yau Zone Afrique ta ba da kuɗi sun yi miliyan 300. Akwai ƙasa ɗayan da aka kawo miliyan 100.
Akwai waɗannan su kusan miliyan 47. Mu ma kan kanmu Kamaru da muka tai bayan wata 7 muna sensibilisant jama'a. Yanzu muna taya cikin wajen miliyan 27, 26.
Daga shusha.
Abin da 'yan shusha na. Ai yau in ka ga manyan milliardaires, 'yan kasuwa a garin nan da na waje, wani daga yankan harce ya fara, wani daga cirage ya fara, har ya soma vendeur ambulant, har ya zama milliardaire, ya yi kamfanoni. Kai kana ga dan kana da tarin karatu da doctorat da mi, kana cewa bai da wayo? Sai dai ya ɗauke ka aiki. To shine matsala yanzu a ce diaspora. Menene diaspora? Mu 'yan zone Afrique, abin da yasa bizo muke hawa telen nan muke magana, saboda mun yi imani da Allah wannan mulkin yana yi da mu. Saboda mun ba da shawarwari a ƙasa na a raba zone Afrique, a raba zone Europe, a raba Asie, États-Unis. Kaga assises da an kai, wanda an kai shi nan cikin ƙasa, an kai Dosso, an kai Maraɗi, an kai mi, mu ma 'yan zone Afrique 13 da 14 mun yi namu na zone Afrique. 'Yan Europe sun yi nasu a Belgique, 'yan États-Unis sun yi a États-Unis. Kuma wakilan ga da aka ce a kawo, mu ma mun zaɓo wakilin mu ɗaya. Yanda aka ce jiha duka rapporteur da mi, mu ma mun yi. Kenan mun san ana sauraren mu. To ba wai dan abin da ake muna wanda ba daɗi dan kuskure za mu yi décourager ba. To amma muna so hukumomin mu su gaya ma waɗanda ke shugabantaka, mutanen nan in ba a kama musu ba, a bari décourager su. Saboda yau kai ka hito kana yaƙi saboda ƙasarka, amma wanda an maƙiyi ya hi ka daraja ga wanda ya kamata ka kai magana, ko ko ya hi ka sai ya ɗauke ka mahaukaci, shi ɗauke ka baka san abin da kake yi ba. In kai wasa, rayuwarka ce kake wasa da ita. Ka wannan cikin ƙasa ba komi. In ka gani ka iya gyara min, ka iya ɓoye ni wani wuri. A can waje, kun san yau duniya kowa kuɗi yake so. Mutanen nan sun saci dukiya, suna waje, suna da kuɗi. Idan kai mai dénoncer ko mai magana baka ɗauki mataki ko ƙasa bata kama ma kariyarka ba, ba wani abu ba. To matsala ce ka hidda waɗansu maganganu ko ka wace magana tun da za ka iya fuskantar ranka in ka saida shi akan ƙasar ka ba ma matsala ba. Wahala ake ma gudu, ba mutuwa ba.
Insha Allah, Allah ya kiyashe mu da wahala. Hajiya, shawarar ƙarshe ko kira?
To, kiran da nake yi bisa kan zaman lahiya da kwanciyar hankali na tsakaninmu da ƙasar Najeriya da Nijar. Ina kira ga mutanen Arewa. Yanda Général Abdourahamane Tchiani ya tada su daga barci, su tashi su kama jikinsu. Wannan saddabaru da ake nan ana yi, an kai Turawa Arewa an aje. An ɗauki manyan mutane na Arewa ana amfani da su a cutar ma Arewa, a cutar ma Nijar. To Najeriya ta san wa Nijar ba su iya mana komi. Yau Nijar matsayin da mun ka kai da mu, da mutanen ga namu, sozawan ga namu, ba su iya mana komi.
Insha Allah.
'Yan Arewa su kama jikinsu. Don in ba su kama jikinsu ba, 'yan Arewa, abin da zai faru ga Arewan Najeriya, za su yi mutuwar magaruba. Ba su ci a duniya ba, sun zo lahira an ci an tashi.
Subhanallah.
A kansu za ta ƙare Arewa. A kansu za ta ƙare. Za a zuba musu insécurité, rashin zaman lahiya da kwanciyar hankali a jihohinsu. Sannan ga yunwa ta mamaye su. Sannan in the end, da ƙarshe, Biafra ta fyaɗe su, a raba Najeriya da su. Za su zamanto a lilo. Sun tashi tuta zero.
Babu, ba su ba ƙasa ba komi.
Ba su ba ƙasa. Nijar ba su iya mata komi. Mun kai matsayin da Najeriya yau ba ta muna komi, kuma ba mu tsoron Najeriya. Ba ja da baya, ba tsoro.
Amma su tashi su shirya.
Su shirya ma kansu.
Na'am.
Kiran da muke yi ma 'yan Arewa, su kama jikinsu, su shirya ma kansu. Wannan lalube-lalube da ake yi su ne za ta ci. Wannan gobara su za ta ci. Malaman Arewa su tashi don su adda ƙoƙari. Don shugabannin Arewa sai a hankali. Amma malamai da ke yi fi sabilillahi su tashi, su sa addu'a. Don ko shi Tinubu samun sarautar shi, 'yan Arewa ne.
Goyon bayan malamai.
Goyon bayan malamai ne, 'yan Arewa ne suka kama ma Tinubu. 'Yan jihar shi ba su kama mishi ba. Suka ɗebo tare da Vice President Kashim Shettima na Maiduguri. Shi ne Vice President. Aka zo aka shigar da wata saddabaru, Muslim Muslim. Ka san Najeriya, Arewa da inda ka yi magana addini, shi kenan ka ja hankalin kowa, ka gama da su. To haka an kai Tinubu ma ya samu. Ai a jihar shi ba a zaɓe shi ba. Peter Obi suka zaɓa a jihar shi.
Shi mu mutanenmu suka zaɓe shi, amma kuma yau yana son ya ga bayan mutanenmu. To, 'yan arewa su tashi su kama kansu. Mu fa Nijar fa, ba mu cikin fargaban da za mu ce za su iya mana wani abu, ba su iya mana komi yau. Da ne, zancen da ne. Amma yau da muke tare da mutanen da mun raida da su, mun kama gimshiki, wallahi ba mu tsoron Najeriya, balle waɗanga Turawa. Wanda ya kori Bature, balle wani. Shekara 60 mun kai da Faransa muka kore su. To kenan da haka duk wani wanda ya sauko mana, mu muna kallon shi tuta zero, carton mouillé. Sannan 'yan Nijar kuma da zan sake kira ma 'yan ƙasanmu Nijar. Muna da yawa sosai Afirka, 'yan Nijar da ke ƙasan waje. Général Abdourahamane Tiani yana da al'umma sosai masu goyon bayan shi, masu ƙamnar shi a Afirka. Don haka mutanenmu su kuma su haɗa hankulansu, a zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Kun ga Burkina Faso, duk abin da ake yi, 'yan Burkina ba sa ba da labarin abin da ke faruwa ƙasarsu. Mali ba sa ba da labarin abin da ke faruwa ƙasarsu. Haka Benin ba su ba da labari, Togo ba su ba da. Nijar su ne kawai mutanen da yau abu in ya faru, da ƙarya da gaskiya sun yaɗa shi a ranar gizo-gizo suna yawo. Don Allah wannan mentalité nan 'yan Nijar a sauya ta. Ana son ya zamanto komi ya zamanto da sirri. Yanda kuka ga ƙasashen ga suna da matsaloli fiye da mu, amma ba a jin su. Ba a jin su. Togon nan suna da matsala, Benin suna da matsala, amma ba mai jin nasu. Sai dai nan Nijar, duk abin da ya faru an ɗauki waya, da ƙarya da gaskiya ana ta yaɗawa. Wannan mentalité kin nan a yi ƙoƙari a hidda ta cikin kanun 'yan Nijar. Shi sirri yana da kyau.
Ƙwarai.
Na gode.
Mun gode, Hajiya Nana Fatima. Shawarar ƙarshe ko kira?
In ce ma Hajiya Maryam, waɗannan ma wanda suke ɗora labarai saman yanar gizo-gizo, ai kowa ya san ko su wane ne, ko 'yan wani ɓangare ne. Mu mun san su, wannan su ai mun manta da su. Allah ya shirye su in suna da hanyar shiruwa. Ma aiki muke yi da wanda suke son Nijar, wanda ba sa son Nijar kuma aikin banza ne bin shi, ana ta bin ka, ana ta bin ka har a gaji a barka. Kenan aikin da ake so a yi sai a manta da shi, da a bi su gara a bi hanyar dama wadda za ta kai mu inda muke so, insha Allah.
Na'am.
Kira na farko shine zan yi, ba kira ba ne, zan yi jinjina ga sojawa, su homme de terrain wannan, homme de troupe da commandant kin, commandant de troupe, officier supérieur in wannan da
duk waɗanda a fagen daga.
Dukkansu muke muna su jinjina, su san da muna tare da su, muna musu goyon baya. Tunda in ƙasar nan tana zaman lafiya, cikin ikon Allah, da ke akwai namijin da ke cikin daji iya daga. Ko a cikin birnin Yamai ma akwai wanda suke kula da mu, muna kwana, waɗansu suna aiki. A cikin wahala, a cikin wahala suke yin shi wani lokaci. Kenan godiya muke. Allah Ubangiji ya ƙara hazaƙa, Allah kare ƙasar mu, Allah sa mu ciyo, mu cimma gurin da muke so. Su kuma wannan da suke ƙoƙarin su kafa ko sauran déjà suna nan na Faransa. Ni fata na, Allah na roƙa, alfarman Annabi da Alkur'ani, Rabbi ya kawo mana iskan da zai ci wannan da ba sun ce Faransa ba waje ba, mu dai ya raba mu da su, irin iskan nan da yake kawowa ya shahe wuri kaman ba a yi ba. Shi dai nake fata daga inda aka ɗauko har ƙarshe, Allah ya raba mu da su waɗannan mutane.
Amin ya Rabbi.
Suna neman su kai gare mu, to Allah ya mana maganin su. Kuma Allah ya iya musu. Ya mana alfarman Annabi da Alkur'ani. Sannan kuma Général Tiani ya yi haƙuri. Ina so ya ƙara yin haƙuri da duk wani abu da zai ji, ya tabbatar da cewa masoyan shi sun hi maƙiyan shi yawa.
Insha Allah. Mohamed, kiran ƙarshe ko shawara?
To, kirana na ƙarshe wanda za ni, sai dai in ce bisa ga hitowar da shugaba ya yi shekaran jiya, ya yi bayanu. 'Yan Nijar, mu mun san da zancen nan, zancen gaskiya ne ake nan ga yi. Yanzu su Nigeria da su Benin da wani Côte d'Ivoire, in suna so su yarda, in ma ba su so su yarda, gaskiya ce an gai. Mais 'yan Nijar ya kamata yanzu tun da président ya hito ya yi magana, wancan sun yi magana, mutanen wanda ya kamata a ba amsa duk an ba shi amsa, ka gane? Wannan zance mu ma manta da su. In suna so su yi bisa gare shi, in suna so su yi abin ga, mu mai da ƙasar mu gaba. Tun da a zo kuma wanga zance kuma ya ɗaukan muna hankali, Mu ma manta da harkar ƙasar mu kwa. Kamar wannan zance, tunda mu mun san da gaskiya ne, su da kansu sun san da gaskiya ne. Ka gane, sun san da gaskiya ne. Kenan yanzu
mu shiga harkokin. Shi yasa ma suka ce a zo a sasanta.
Madalla, kenan mu shiga harkokin gaban mu, mu san abin da muka nan Mu kama aiki wanda zai kai ƙasar mu gaba.
ga yi. A kama aiki, a ci gaba da aiki. Insha Allah.
Me wannan cece kucece da Turawa son su sa dan su mai da hankalin mu ta can su hito mun ta wani wuri, mu hita batun su.
Insha Allah.
Mu tsaya mu kula da ƙasar mu. Kuma sojawa wanda annan suna daga cikin garuruwa, cikin dazuka, Allah Ubangiji ya ƙara ba su sa'a.
Amin ya Rabbi.
Allah ya taimaka musu.
Amin.
Kuma mambobin ga na CNSP da gouvernement kinsu, Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kanunsu.
Amin.
Su yi tsinciya maɗaurin ki ɗai yadda sun ka sa ƙasar ga gaba. Allah Ubangiji ya ba su sa'a su cimma gurin da muke so da 'yan ƙasa ke so ƙasar su su kai. Allah ya kama musu.
Amin ya Rabbi.
Gaskiya, gouverneur général de brigade ya yi ƙoƙari sosai a jihar Yamai. Mutane kuma sun lura kuma sun gane.
Insha Allah.
Wannan warce-warce da ake yi, sace-sace da rashin ka yi yawo yadda kake so da saka da wani wane ne, barayi da ya rage. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Mun gode ma Général Abdourahamane Tiani da ya sa muna gouverneur wanda ya san abin da yake yi.
Insha Allah.
Masha Allah.
Akwai wani sanarwa da zan yi ko kuma kaman kashedi. Akwai doka. 'Yan ƙasar Nijar ba su san doka ba da wasa. Ka gane? Ina son in shaida ma waɗannan shugabannin ga namu. Doka in an ɗauke ta, in an sa ta, su yi aiki da ita kamar yadda
aka tsara ta.
Yakan da an ka tsara ta. Kaga kwanaki da an ka ce abincin da an ka yi cimakar gona ta bana, damanar da an ka sa kar a fita da shi. To albishirinka, an yi ta hita da shi. Shi yasa na ce maka dole a yi aiki da diaspora in ana son a cimma gurin waɗansu abubuwa.
Ku kuna can sai ku ga an
Muna can ana ta kawo abincin Nijar.
Yawa, shine kitso da Malam Bizo, abin da ake gaya maka.
Me yasa haka? Kuma wannan abu dan saboda ku an ka yi shi, dan saboda a kiyaye muku ku shiga wani hali, amma mutane, in gaya maka, kunnen uwar shege. To mutumin Nijar bai san ba doka sai ya ji ta mashi.
Ta rabke shi.
Abinci duk an hidda shi, yana shiga ta Benin, yana shiga ta Burkina, ya zo Togo, ya je Ghana, ya je Côte d'Ivoire. Duka abincin da kun kai suna cikin kasuwar can. Wace an ka yi?
Allah ya sa sun ji a ɗauki mataki.
Shine Bizo, muke so ba sai an sa hankali sabila da abin da yake faruwa cikin ƙasar nan. In an ba mu mutum matsayi, su waɗannan shugabannin CNSP sun yi saboda Allah kuma mun yarda da abin da suke. Amma a baka matsayi na AD ko wani abu ka tai kana takura mu talaka, mu fa ba mu da wani abin kirki da za mu faɗa a waje. Tunda da gaskiyar mutane, ana cutar mutane abin da bisa ga talaka, in babu justice ba a yi masa abin da doka ta ce. Kai ma'aikanci, kai da an kai doka, kai ne ya kamata ka bi doka, amma ka ƙi bin doka, ai abin ba zai yiwu.
Kuma yaƙi guda na Turawan nan, a yi hankali da abincin da ke shigowa ta bodan Najeriya. Don saboda an ba su dama sun je sun yi rencontre da Chambre de Commerce na Najeriya. Yanzu an ba su dama su buɗe manyan-manyan shaguna a Najeriya kamar su Escort kin ga da su shaguna na abin nan. Ka san yaƙi, ana yaƙi ta kowane ɓangare.
Ɗan yaudara ne.
Akwai ta abinci ma ana iya yaƙar ka. In ba a yaƙe ka ba ta wata hanya, ana samun ka ta wata hanya. To ta abinci ma mutanen nan suna iya su same mu.
Su sayo abinci, lalan abinci.
Lalan abinci kuma za a haɗa kai ne da shi wannan mutumin na Najeriya, za a turo shi nan ne. Don haka wani su abinci da ke shigowa Nijar ta hanyar Najeriya, masu ma da Faransa kin nan duk a tare.
To insha Allah, Allah ya sa dukkanin waɗanga shawarwari da kuka bayyana a cikin wannan tattaunawar za su yi tasiri a rayuwarmu gabaki ɗaya, kuma su taimaka wajen cimma gurin da muka sa gaba na kare al'ummar ƙasarmu, kiyaye ƙoshin lahiyarsu da zaman lahiyarsu, kwanciyar hankalinsu gabaki ɗaya. Da wannan kyaukyawan fatan ne muka kawo ƙarshen wannan muhawara ta yau, sai kuma a wani lokaci na gaba idan mai kowa mai komi ya yarda za mu sake saduwa da ku a wata muhawara ta daban. A madadin abokan aiki na gaba ɗaya da suka taya ni gabatar da shirin da kuma baƙin da muka gayyato a wannan muhawara, ɗaya bayan ɗaya kun saurare su, sun yi bayani, sun ba da shawarwari, sun yi kira. To a madadin su ne gaba ɗaya muke sallama da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel, sai kuma a wani jikon in Allah ya yarda. Assalamu alaikum.